Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na zamantakewar ma'aurata. Kamar yadda kuka sani, shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne da yake shiga ya zaƙulo muku hanyoyi da kuma kuskure wanda ake yi musamman ga ma'aurata da 'yan mata masu shirin yin aure da ma al'umma gabaki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, shirin yana duba yanayi da ake fuskanta. Kamar yau shirin namu zai ɗau ɓangare guda wanda abubuwan da yake faruwa a yanzu. A yau za mu tattauna da Malama Sadiya Sani wadda aka fi sani da Ummu Lijan. A daidai wannan lokacin baƙonmu za ta yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ta sanarwa ta zo, za mu tattauna akan maudu'i guda ɗaya wanda yake faruwa musamman a wannan lokaci da muke ciki, shine illar da bestie yake yi a cikin rayuwar ƴa mace. Za ku ji matsalolin shi da kuma duk wani abu da yake faruwa daga bakin malama. Yanzu zan ba malama dama domin ku ji daga gare ta. Malama, bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. So wannan babban abu ne ba ƙarami ba. Yau maudu'in babba ne ba ƙarami ba. Domin an taɓo abin da yake wa ko kuma inda yake wa kowa ƙaiƙayi.
Na'am. Na'am.
Shi matsalar bestie matsala ce babba da ta tunkaro mu, wacce kuma idan ba a magance ta ba, to za ta iya haifar da mummunar ɓaraka.
Na'am.
Bestie mutum ne kamar kowa, yana iya yiwuwa cousin, yana iya yiwuwa a school friend, yana iya yiwuwa wani ɗan unguwa, yana iya yiwuwa tsohon saurayi. Ga shi nan dai kowa yakan iya zama bestie, amma sai wanda ya mai da kansa soko.
Na'am.
Domin mutum da ya san abin da yake yi, ya san wane ne shi, yake duba gobensa, ba zai yadda wata ta yi wani mu'amala da shi da har za ta kira shi da bestie ba. Idan dai ya san kansa, ba zai yadda ba.
Na'am.
Domin yayin da aka kira ka da bestie ɗin ka amsa kuma ka ɗau duk wani aiki da bestie yake yi, so sai mu ce ka saka kanka a cikin wata tsaka mai wuya wanda ba a yanzu ba, rayuwarka idan ta yi tsawo har 'ya'yanka har jikokinka abin zai shafe su.
Na'am.
Tunda shi bestie yana aikata abubuwa da dama. Na tattauna da mata da yawa da yawa akan illar bestie, har da wasu ma daga cikin mazan. Wasu sukan ce min bestie ai ɗan amana ne, aboki ɗan amana.
Mm.
Wata tana tashi ma cewa ta yi ai aboki kenan ɗan amana, wanda yake iya riƙe maka sirrinka, wanda ko babarka ko mijinka ba za su riƙe maka ba, wa iyaz billah.
Na'am. Na'am.
Ashe kina da wanda za ki iya gaya wa sirrinki wanda ya fi mahaifiyarki da ta durƙusa ta haife ki, ɗau cikinki wata 9 ta haife ki, ta shayar da ke shekara 2. Mahaifinki ya ɗau nauyin ɗawainiya tun daga kina cikin cikin, abincin da kike ci, magani waye har aka haife kika zo kika tasa kike ci kike sha duk a ƙarƙashin inuwarsa, ke da mahaifiyarki. Ya inganta miki rayuwarki, ya sa ki a makaranta, ya miki duk wasu abubuwa. Sai wani wai mutum sama ta kaya duro, sai ki ƙulla aminta da shi, wanda mijin da za ki aura ba shi da wannan permanent seat da kika ba wa bestie. Haka mahaifiyarki da ta haife ki ta yi wannan ɗawainiya da ke, ba ta da wannan permanent seat ɗin. Ba kya tunanin gobenki, ‘yar uwa? Kai kuma malam bestie baka tunanin kai ma inda za ka tsinci talatarka a Laraba. Wannan babu shi a addini, haramci ne ƙiri-ƙiri muke kawo shi. Domin dai mu dai a addininmu na Musulunci babu wani da aka yadda mace ta yi mu'amala da shi ta kusanci, ko mahaifinta ba za ta iya ita kanta ko da an ce ta yi, ba za ta iya Mu'amala da shi kamar yadda take da bestie ba, to babu wani da shari'a ta kawo shi ta ce wai wannan mutum ne da mace ya kamata ta aminta da shi, ta gaya masa damuwarta, ta gaya masa personal problem ɗinta, ko kuma family issue ɗinta, ko kuma wani abu da ya dame ta da ta kasa gaya wa iyayenta. Wai wannan mutumin shari'a ta wayar shi, babu shi a shari'a. Mu dai shari'ar da muke yi, musuluncin da muke, musuluncin mu bai kawo mana bestie ba, babu shi. Don haka duk wanda ya ce wai yau yana bestie, to ya sani ba shi ba a tsarin addinin mu bai ɗauko bestie ba, shi ya san a inda ya je ya ɗauko bestie. Domin totally bestie, idan da za mu ce waye bestie, da yawa suna cewa kwarto ne.
Na'am. Na'am.
Tunda dai bestie, wane ne bestie? Wanda za ki gaya masa damuwa ki fata ya mace, ki ɗaga waya ki chatting da shi, a'a yau ina cikin wani, ina cikin wata damuwa, me ya kake gani?
Mm.
Shi zai baki matsala. Mace da take gidan aurenta tana da ciki, kafin mijinta ya sani wai bestie ya sani, wa iyaz billah. Mace an aurenta, na ga wannan case din, an yi aurenta an tare satinta ɗaya, wai bestie yana tambaya ta wai kin je ko gurin shi, da dai abubuwa da ba su kamata ta gaya, wanda ko mahaifiyarta da ta haife ta ba za ta taɓa zama da ita ta ce ya aka yi ba. Amma shi bestie yana tambayar ta, kuma da yake sokuwa ce, wawuya ce, tana ba shi amsa.
Na'am.
Shi fa bestie wata aminta ce, makauniyar aminta. Aminta gaskiya ce, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aminta da Sayyidina Abubakar As-Siddiq.
Mm. Na'am.
Ya so shi, ba shi da aminin da ya kai shi.
Na'am.
Ya auri 'yarsa, ya so ta. To da muka samu labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu ji, ba mu taɓa ji ba an ce wai yau ga a cikin sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce yau gashi ya yi aminta da wata mace, ba shi da aminiya mace.
Na'am.
Face matansa suna da nasu amincin da soyayyar da suke tare da shi. Haka amininsa Abubakar, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, yana da shi ma wannan nashi personal seat a zuciyarsa.
Na'am.
Ya so shi, ya ƙaunace shi, amma babu wata aminta tsakanin mace da namiji, haramun ne. Ke uwa, idan kika ga ƴarki yau ta fara aminta da wani a unguwa ko ɗan makarantar su, tana yawan kiran shi wane ne kaza, ko da bata gaya miki bestie ba ne ba, ko ki duba wayarta kiga ta sa bestie, tuhume ta, ki nuna mata ke tarbiyyar da aka yi miki babu bestie a cikinta, kuma ke tashin da kika yi a gidanku baki taba gani ba, kuma ke bata isa ta yi miki ba, saboda iyaye sai sun jajirce a wannan bestie din. In ba su jajirce ba, sun nuna wa 'ya'ya ku 'ya'yanmu ne, to tabbas za a dinga haifan ɗa mara ido.
Na'am.
Akwai babban matsala, duk amintar da za a ce ido ya rufe, kunne ya toshe, ba a ji ba a gani, to wallahi akwai illa a cikinta sosai, kuma takan kai mutum wuta.
Mm.
In dai amintar da ta zama baka gane gaskiyar mutum, baka ganin laifin mutum, ko da ya aikata baka ganin laifin shi.
Mm.
Idan bai aikata ba, kuma abin da ya kamata ya aikata ne bai aikata ba, sai kaga ai ba komai. Kuma in an faɗi laifinsa, ko wane ne za ku yi faɗa da shi. To babu ita a cikin addini.
Na'am.
Addinin mu da ya zo kawai ka bi Allah, ka bi manzon shi, ka bi iyayenka, ka kyautata musu.
Na'am.
Wa adi'ullah wa adi'ur rasul wa bil walidain ihsana. Dan haka mu musuluncin mu da muka sani bai zo mana an ce a'a ga wani ga wai bestie, wai kan mutunta wani ɗa namiji ko ka gaya masa sirrinsa, babu shi, haramun ne. Duk kuma wacce take ta sani cewa ta tanadi abin da za ta gaya wa Allah in ta ji. Idan Allah ya tuhume ta wane wannan, sai ta tanadi abin da za ta gaya masa, domin bestie ba muharraminta ba ne. Bestie impact bestie banza yake ci, banza yake kwasa. Kina zaune ba sadaki ba komai, ya zauna kin zauna ba mayafi, ya kalle ki.
Mm.
Kuma duk wata mai bestie tana mai da bestin fa tamkar yar uwarta mace, domin tana daina ɗaukar shi a namiji, sai ta koma tana ganin shi ai duk ɗaya ne, normal ne.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Idan da zaki ce mata namiji ne fa ya zo kuma kin fita, la bestie ne, ai normal ne, ai ba wani abu ba ne ba, normal ne.
Mm.
Mu dai ba mu sani ba, ba hadisi ba aya da ta zo mana aka ce mutumin da ba muharramin ki ba ki nuna masa kwalliyarki ko ki nuna masa jikinki. Ba mu sani ba, bai zo mana ba. Ai ko a muharramanki akwai wanda ya kamata ya ga kwalliyarki, akwai wanda bai kamata ba.
Na'am.
Bare yadda duniya yanzu ta ɓaci, ko ɗan uwanki bai kamata a ce yana ganin jikinki ba, balle wani. Ko ɗan uwanki a ce wai ki mai da shi irin wannan third friend ɗin, ɗan uwanki namiji fa, ƙaninki ko wanki, bai kamata ba. Domin a yau in kika ce yau na riƙi wannan wana ne shine bestie na, za a ce da sauƙi sauƙi. To amma ki sani idan kina da aure za ki ja babbar ɓaraka a gidanki.
Na'am.
Domin duk ran da mijinki ya fahimci kina da bestie a cikin rayuwarki, so za ki jawa kanki ya dinga kallon ki da wasu da wani abubuwa a cikin zuciyarsa. Zai ga na farko baki ɗauke shi mai mahimmanci ba, tunda har kina da wanda kike iya gaya damuwarki. Na biyu, zargi yakan shigo ciki, zai dinga ganin duk abin da kuka kina kwasa kina gaya bestie. Na uku, zai ga bestie akwai wani alaƙa da take tsakaninku da shi, ko da babu. Balle a yadda abin ya zurfafa, ana ta faɗa, ana ta faɗa, ana screenshot, ana ɗora a media, bestie ba abin da baya iya yi. Bestie yana ɗaukar ragaman miji yayi, ba fa ragaman miji ta ci da sha da sutura ba, a'a, wannan abin da yake tsakanin miji da mata sai bestie yakan iya ɗauka, shi ma ta ɗauke shi ai bestie ne ba komai.
Na'am.
Bayan shi kuma banza yake ci, Allah kuma zai kama shi, zai je ya tadda bestie. Shi bestie totally fa in kin kalle shi ma, duk wanda aka ce bestie ne sai kiga ya koma ɗabi'un mata, ko magana yake sai kiga ya zama mace, ya koma wani ɗan daudu ɗan daudu. In hira yake ya koma yana hira yana yarfa hannu, wai shi ga mace, yana magana yana haka, shi ya zama mace saboda ƙawarsa.
Dama rayuwar shi kullum a cikin mata.
Yauwa, rayuwar shi kullum a cikin mata, shi wannan ita ce ƙawar shi. Kuma yau da za a ce bestie ya wayi gari ya yi aure, wallahi shine mutumin na farko da zai fara sawa matarsa matakan tsaro akan kar ta yi bestie.
Takunkumi. Na'am.
Don haka haramun ne yin bestie a musulunci, haramun ne ko da ba a kawo miki aya da hadisi akan bestie ba, ke a matsayinki na mai tarbiyya, idan kika ga wannan alaƙar ku tashi ta zama so close, tana so ta zama so close, ba son ki yake ba, ke sai ki zata son shi yake, son ki yake, yayin da kika ba zai fito.
Kuma yau inda za ki ce ya fito, ba zai fito.
Akwai wacce ta ce min, ta ce kin ga Ummu Lujain, shi kullum yana ta nuna min kulawa da waye da waye, komai yana kula min, yana bani shawara. To sai na yi tunanin so na yake. Na gaya masa, na ce masa idan so na yake fito yau, wallahi tallahi shi ba so na yake ba, wallahi ya gaya min gaskiya, shi ba so na yake ba, kawai so yake ya zama bestie na, ya ga ina da damuwa zai bani shawara.
Kuma inda za ta kula wani zai ji haushi.
Sosai ma shine farko ke a'a, in bai ji haushi ba, ba lallai su ji haushi ba, ba sa jin haushi jairai. Tunda idan aka yi biki, in aka tashi bikin budurwa, bestie ko ankon atamfa ne sai kin ga yayi, saboda shi dan daudu ne. In lace aka yi sai kin ga yayi. Si ne zaki ga yana shishigowa jikin amarya, wai ai shi mace ne.
Shi ne mai tsara komai.
Yawwa, ko da a gurin event amarya tana zaune, ango yana zaune, to zaki ga ya zo so close din jikin amarya yana rarraba kafaɗarsa, ya nuna angon fa shi da amarya sun zama haka tip da taya, don ta taba shi ko ya taba ta ba wani abu ba ne. So shi yasa idan kika sake bestie ya shiga rayuwar aurenki, kina budurwa kuma saurayinki ya san kina da bestie, to a inda gizo yake sakar a lokacin da aka yi auren, mijinki zai tunanin cewa tabbas akwai wata alaƙa da take tsakaninku. Kuma bestie ba mala'ika ba ne da za a ce baya sha'awa. Ya ganki kun keɓe kun yi magana ƙarfe 2n dare, ƙarfe 1n dare. Akwai wacce da daddare sai ta tashi da abu da mijinta ga ya haɗa rai ko ya dawo da wata 'yan matsalarsa, za ta tashi ta shiga kicin ko toilet ta kira bestie, bestie ka gan shi ya shigo a rikice, ƙyale banza, ƙyale banza. Akwai wacce ta ce ya ce wai na kira shi na gaya masa, sai cewa ƙyale banza. Ta ce na ce na dafa masa abinci ya ƙi ci, wai da nama abincin, ta ce ƙara a kai ki ci, in yi miki yawa ki ajiye min, gobe da safe zan zo in ɗora. Kin ji fa?
To masu kallon mu, kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan tashar kallo ta Mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyar mu kuma a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. Kuna ji da yadda shirin namu yau yake ta fuskantar matsalolin da yake faruwa akan bestie ga rayuwar 'ya mace. Za mu karɓi saƙon talla, daga zarar mun dawo kuma shirin zai ɗora.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
Ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku.
Domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To har yanzu dai muna tattaunawa ne akan batutuwa na bestie. To yanzu za mu duba mu ga wace me yasa matan ma suke shaƙuwa da mazan har yake zama bestinsu. Wane abu ne yake kawo haka?
Abubuwan da suke kawo mata su shaƙu da bestie, tunda matsalar bestie tana farawa tun daga waje ne. Ba mata aure da take ƙirƙirar bestie bayan aure.
Na'am. Mm.
Bestie ana fara shi, ana yin shi ne kafin aure.
Mm.
So matsalar gaskiya tana samo asali tun daga gida. Dalilin da yake sa mata a yanzu suke yin bestie,
Mm.
na farko za mu iya cewa da akwai sakacin mu iyaye mata.
Na'am.
Rashin jan 'ya'yanmu a jiki, rashin nuna musu muhimmancin rayuwarsu, rashin gaya musu abubuwan da halin da rayuwa take ciki.
Mm.
Idan kin ga 'yarki ta shiga ɗan damuwa ko ta kulle kanta a ɗaki ko ta zauna ta yi shiru, a'a za ki banza da ita, ke kina can kina sabgar gabanki, kina chatting ko kina waye kina waye, kina can kina sabgar ƙannenta, ba ruwanki da ita. Da ta girma, idan ma da za a ce girmanta ya wuce ƙa'ida ba ta yi aure ba, so ko kuma ta yi auren ta fito, to sai ya zama kamar kina jin haushin dan me ta fito ta same ta dawo ta zauna miki a gida ku dinga haɗa kafaɗa da ita. To daga nan wannan damuwar, ke kina damuwar ba ta samu miji ta yi aure ta tafi ba.
Mm.
Ita tana damuwar har yanzu miji bai zo tsayayye ba.
Na'am.
Tana damuwar an bar ko an ba wa ƙannenta daman fuska sun rarraina ta.
Mm.
Ke baki ja ta a jiki kin gaya mata abubuwa na rayuwa ba. Ke baki ganta cikin damuwa kin jawo ta kin tambaye ta meye damuwarta ba. To wallahi duk daga zarar kin buɗe wannan ƙofar a gidanki, to kin buɗe ƙofar bestie ya shigo.
Mm. Na'am.
Domin ita duk randa ta yi shiru matsala ta dame ta, takan kira ƙawarta ta gaya mata damuwa. To yayin da ta gaya ƙawarta sau ɗaya, sau biyu, sau uku, sai ta ji maganar a gurin ɗaya ƙawar. Ai suna faɗa suna cewa bestie ba wanda ya kai bestie amana.
Mm. Na'am.
Shi yasa kowacce idan tana son mai bata shawara kuma shawar amanar ta a riƙe ta, to za ta yi bestie. So ta gaya wa ƙawarta, ta ji maganar ta a gurin wannan, ta ƙara jin maganar ta a gurin wancan, sai ta canza.
Mm.
Sai ta samu wani kawai da za su zama sun ƙulla alaƙar ina gajiya ba gajiya, daga nan mutunci ya shiga, ko kuma wani tsohon saurayinta, ko kuma wani schoolmate ɗinta, ko kuma wani cousin ɗinta da suka shaƙu suke gaisa haka, ko ma wani can dangin dangano. To daga zarar alaƙarsu ta yi nisa, za ta fara gaya mishi damuwarta. Kuma wani zubin shi bestin idan ya ga suna mutunci sosai, shi yake fara gaya mata, kin ga wancan wallahi kaza ne ya faru, kaza kaza. To tana gaya masa, sai ce na ko da makiri fa, ko da bai ji daɗin shawarar ba, zai ce na ji daɗin shawarar ki, kin ga da na yi kaza na yi kaza, sabida ita ma ta zo ta kawo masa tata shawara.
Amma kuma za ki ga wani matsalar da yake faruwa, shi bestin a cikin gida ma an san da shi, za ki ga ko zuwa kamar yadda ƙawa za ta zo gidanku a zauna a shiga a yi hira da waye.
Shi ne nake gaya miki matsalar namu, matsalar mu ne iyaye mata.
Mm.
Idan da za ki ja 'yarki a jiki kuma ki nuna mata babu aminta tsakanin namiji da mace in dai ba ubanta ba ko a mijinta, don ko ɗan uwa yadda zamani ya zama ciki ɗaya, ba za a bar wata aminta ta shaƙuwar da zai shiga ɗakin ta yi shiru ba, ko ta shiga ɗakinsa ta yi shiru, ba za a bari ba.
Mm. Na'am.
Amma kin saki damarki, kin nuna mata ta je duk abin da ta ga dama ta yi, ta yi wanka, ta yi kwalliya da yamma ta fita, kawai ta ce miki ta fita saboda ta isa, ko kuma ke kin gaji da ita, ba za ki tambaye ta ina za ta je ba. Wani ya zo neman ta, wane ne wannan? Mu dai a yadda muka sani tarbiyya, duk sanda ko saurayi ne ya zo, wani zubin kafin ya zo gurinki sai ya je gurin mahaifinki ya ce yana son ki. A gidan tarbiyya kenan. Ko kuma idan ya zo ya ce yana son ki, daga baya zai je zai ga mahaifanki ko?
Na'am.
So kin an zo an ce ana sallama da wance ta fita yau, mu aminta wallahi kin ga wane ne umma, yana mutunta ne, yana so na, dan baki ga yadda yake waye yake waye ba. Allah sarki, ita kuma uwa tana son mai son nata. Sai ki zauna saboda kawai ta ce ƙawarki ne. Ba ƙawa a musulunci. A Tsarinmu na al'adar Bahaushe babu ƙawa. Ta yaya za ki bar wani wai ki ce wai yana aminta da yarki? Ai shi yasa na ce ko a waya kika buɗe waya kika ga bestie, ki hukunta ta hukunci mafi tsanani, wanda cewa kina tunanin bestie ba abin da ba zai iya ba, zai ruguza miki rayuwar ya. Don haka duk sanda kika tsinci number bestie ko kika ji ta ɗaga waya ta ce bestie ko bestie ya zo, to wallahi ki ɗau mataki akan yarki, domin yarki tana shirin ta ruguza tarbiyyarta har abada.
Mm.
Wannan matsalar ƙalubale ne namu na iyaye mata, ba ruwan maza a ciki. Tarbiyyar bestie wallahi yana faruwa, yana samun matsala ne daga mu iyaye mata.
Mm.
Kina ƙin shaƙuwa da yarki, kina jin kunyarta, abubuwan da ya kamata ta sani na rayuwa baki gaya mata ba, abubuwan da ta sani baki san ta sani ba.
Mm.
Maybe tana zaune a ɗaki tana chatting, ta fiki wani experience na rayuwa. Ta kawo wani, ta ce katon gardi ya shigo muku gida, ta ce bestie wai sannu da zuwa, kuma a ɗauko masa ruwa a bashi abinci. Ke baki in ma ba a bashi ba, tana ta murna ta gan shi. Ke sokuwar ina ce baki ɗauko ruwa kin bashi ba, baki bashi abinci ba? Ki je ki bashi, ku je ku kawo masa abinci. Shi kuma makiri yana zaune akan kujera. Ta yaya za a ce yarki tana da wannan katon saurayi ya shigo ba mijinta ba, ba babanta ba, ba wanta ba, ba ƙaninta ba, ta zauna ta bashi dama a rayuwarta har su zauna su hira wai ta shakuwa irin ta dan uwa da dan uwa, wai kina kallon su wai ai wallahi bestin ta ne, ai yana son ta, kawarta ne. Ki ji fa. To ta yaya dan Allah rayuwa ba za ta lalace ba? Matsalar da take kawo bestie, matsalar rashin mu iyaye mata ba ma jin 'ya'yanmu a jiki, ba ma sanin me suke ciki. Ya da ta zama ta balaga, ta girma, sai ki nesanta kanki da ita, sai ki ga kina jin kunyarta, kuma bayan a lokacin ya kamata ki janyo ta.
Mm.
Wancan abin da ya kaza shi ya kaza, idan kika kaza kaza yake nufi.
Mm.
Wancan yanzu rayuwarki ta yanzu ba daidai take da da ba, za ki dinga jin abu kaza, za ki dinga jin abu kaza. Wannan alamomi ne na kin girma. To ki sani a wannan lokacin haramun ne namiji ki tsaya kusa da shi. Mu a yadda aka ce mana, ba mamana Allah ya ƙara mata lafiya, ko da yaushe idan ta tashi, tun ina yarinya sai da na yi aure na girma na haihu ma sannan na san abin da ta faɗa, na san duk wani irin tsoratarwa ne.
Tsoratarwa ne. Mm.
Kawai ta zauna da mu da ni da 'yata, ta ce kun san me ya faru? Muka ce a'a. Ta ce wani tashin hankali ne ya shigo, wai namiji da ya kalli mace, idan kika yadda ya tsaya miki ido ya kalli ƙwaya idon ki, shikenan sai dai kiga cikin ki na girma ki haihu. Ni kuma duk wacce ta je ta haihu, ta je ta ƙura namiji ido, wallahi ta zo da ciki, na mun ta san inda za ta, domin yanka ta zan yi in fafe cikin ya ɗauko. Ko kuma sai ta zo daga baya ta ce da ta ga bayan wannan ta yi kullum addu'a take da tarbiyya da shawara, tana zaune da mu, sai ta ce ai ga wani abu ma ya shigo, da kin yadda namiji ya taɓa tafin hannunki kin gama yawo, kuma ba za ki taɓa auruwa ba.
Mm. Hannunki.
Duk namijin da ya ganki a hanya ya san wani namiji ya taɓa taɓa ta hannunki, kin shiga uku.
Ya taɓa hannunki.
So na riƙe wannan abin a kaina sosai, na ɗauke shi da muhimmanci. So yanzu sai muka saki wannan saboda social media ta shigo rayuwarmu, ta fasa abin da da yake a ɓoye, ta bayyana mana abin da ba mu san shi ba da 'ya'ya ba su sani ba.
Mm. Mm.
Yanzu yarinya 'yar shekara 10 in kin bata waya za ta sani.
Na'am.
So kin bata wannan damar, kin bata waya, kin bata data, kin bata kati, kin bata ɗaki, kin ce duk tai komai ba komai, rayuwa ce.
Kuma ba a bincikar wayoyin.
Ba kya kina zaune ba kya bincikar rayuwarta, ba kya kuma tsoratar da ita. Akwai ai duk an ce abin da yaro ya hango ko abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi baya hangowa. Dan kuma abin da babba zai faɗa yaro kowane irin fikira ne da shi ba zai faɗa ba.
Na'am.
Idan da za ki zauna da yarki ki fahimce ta, ta fahimce ki, ki dinga kawo mata wasu abubuwa ko wallahi azim za ta, in ba ta yadda da wani abu ba ta ce mama wayo take min, wallahi za ta yadda da wani abu at least. So baki gaya mata ba, kin sake ta kawai, kina nuna mata ta rayuwarta ba komai, ke ma ki taki chatting yanzu shine ya shigo rayuwarmu, ya fi komai a rayuwarmu, ya fi 'ya'yanmu, ya fi mijinmu, ya fi ibadarmu.
Mm. Na'am.
Kin sake ta, ke baki zauna da ita kin ji me yake faruwa ba, baki gaya mata cewa yanzu kin girma haramun ne ki tsaya ma da namiji. Babu kyau idan mace ta saba ki dinga gaya wa wannan ka'ida ne, haka ne yake a tsarance, haka yake. Duk macen da ta zamana tana jin za ta iya zama da namiji ta kalli ƙwayar idonsa su hira ta more than 30 minutes, ta mai da shi tamkar ba namiji ba, tana jin shi a jikinta, za ta iya kwaɓa mayafinta, za ta iya waye, ai ba zai damu ba. So wallahi an samu babban matsala daga nan. So ya kamata a duk sanda iyaye suke ka dinga tsoratar da 'ya'yanka illar wannan. Wannan ita ce ƙofar zina a nan take buɗewa. Bestie da ya shigo shi kuma zai shige can ciki sai ya afka. Don haka babu wani bestie a rayuwa. Uwa ita ya kamata, ba ruwan iyaye maza illan bestie.
Da kuma matsalar da ya kawo bestin babu ruwan iyaye maza. Mu iyaye mata tunda tarbiyya a hannun mu take, ke ya kamata ke kike tare da yarki, ki jajirce jajircewa wacce ta kamata da addu'a cikin dare, domin faɗa, duka, hantara, kyara duk ba sa tarbiyya.
Kuma koyaushe ke ce kike tare da 'ya'yanki.
Gaya wa Allah, yawan ambaton Allah, baki ya ɗanyace da ambaton Allah, 'ya'yanki su fahimci haka, to zai zama na ke kike a wannan abin da kike shi 'ya'yanki suke imitating ɗinki. Sannan kina zama da ita kina yawan gaya mata karki kaza, kaza fa akwai matsalar kaza, karki kaza, kin ji ran nan akai kaza, ko ba haka ba ne? Akwai inda ƙarya ai ta halatta a musulunci, kamar ta sasanci tsakanin masu gaba biyu ko.
Gaskiya ne.
So idan da kin san in kin mata ƙaryar za ki tseratar da rayuwarta, sai ki zaunar da ita ki bata wani labarin ƙanzon kurege. Bare ki kalli rayuwarta ki ga me take shirin yi, sai ki ɗauko farkon rayuwarta sai ki kawo wani mugun labari da ƙarshe ki ce wata ce ya faru da ita. To duk in ita mai hankali ce kina gama bata labarin sai ta ce na shiga uku, abin nan ni ma yanzu ya faru da ni. Kin fahimci rawar kan yaki? Zaunar da ita ki nuna mata rawar kai ba nata ba ne. Mace mai aji mai ƴanci ita ce mai kama kanta mai nutsuwa. Macen da ta san kanta ita ce wacce ba ta yarda ta yi wata alaƙa da wani namiji in ba mijinta ba. Kuma da yayin da kika yarda wani namiji ya san sirrinki, to kin kaɗe har ganyenki, domin mijinki har ki mutu idan kun tsufa tare wallahi ba zai daina ganin ki da wani abin. Duk sanda ya kalle ki zai ji tsanar ki da ƙin ki. Ita mace duk inda take tana so a ce mijinta ya so ta fiye da kima. So don haka da kin ce mata, kin kawo mata wannan abin da miji da za ta aura, so sai abin ya sosa mata rai, sai ta ji ai ko tsaya in riƙe mutunci na, ai ko tsaya ba zan kula wani ba, ko dan idan na yi aure na zama tauraruwa a gidan mijina. Kin ga ai iyaye matsala, iyaye mata tabbas mu ne muke da kaso 90% na ba wa wannan bestie dama a rayuwa. Matsalar nan ta ciki mu ne muke da kaso 90%. Mu muka ba wa bestie dama. Da ba mu ba shi dama ba, da bai illar da yake yi a yanzu ba. Da ba mu ba shi dama ba, da bai wargaza rayuwar auren 'ya'yanmu ba, tunda bestie yakan iya kai ziyara gidan 'yarki, ya je tarbar da take miki in zaki zo wallahi ba za ta yi wa bestie ba. Idan da zaki je inda center table zaki ga, inda dining table zaki ga an cika shi da kayan abinci, kayan kwalam da maƙulashe, duk tarbar bestie.
Sabida bestie zai zo.
Ta ɗebi kuɗin miji ya sani bai sani ba, ko ta ɗaga hankalinta wallahi bestie ne zai zo sai yayi. Miji ya zama ba shi da sukuni, ba shi da sirri, al'amuran kasuwancinsa duk sai ta gaya bestie. A nan a bestie akwai kidnappers. Kina zaune da bestie baki san kidnappers ba ne ba. Ya gama ji kwanan nan ba nisa na ji ita ma bestie nata ne, aminin ta ne, dan amanin ta, ta gaya kamar yadda suke cewa da ta gaya masa biki za su yi, mijin ya hana ta, kaza yi mata kaza, ya ce zan yi garkuwa da ke sai ya ba da kuɗi. Dan iska matsiyaci, ƙyale shi. Kin san dan Daudu ne yana magana yana yin irin ta bata. Ta ce to, ta bar shi. Ta gaya aka yi hakan, ya ɗauke ta ya kai ta wani guri ya ɓoye ta. Da ya ɓoye ta ya kira mijin ya ce gashi. Mijin ya ɗaga hankalin a haka ya ba da kuɗin fansan.
La ilaha.
Kuma bayan ya ba da kuɗin fansan, ita da ya je ya ɓoye ta a guri suka yi ta baɗalarsu. Kuma ta dawo, bayan ta dawo ya sako ta, ya zo ya ce mata ai gashi, sai da aka ya sako ta ɗin farko kuɗin yana hannunsa, sai ya ce ta bari in ta koma da kuɗin yanzu zai fahimci ina ta samu kuɗi. So sai ya ce a hankali zai dinga bata kuɗin. Tana dawowa gida, ita ta san lokacin da ya sace ta tana period ya sace ta, sai aka dawo aka tarar tana da ciki.
Subhanallah.
Miji ya fara fahimta, ya fahimci tana da ciki, ya ce shi ba zai yadda ba, yan kidnapping ɗin da suka yi wallahi ba zai yadda ba, shi ba zai yadda ba. Ya ɗaga hankalinsa yana ta wannan abin nan ɗin. Ita ma tana gani inda mijin asirinsa ya toni, sai ya same ya kama ta da daddare, hankalinta ya tashi saboda ya yi mata wuta wuta, ya ce sai ta gaya masa abin da ya haɗa su da yan boko, yan kidnappers ɗin nan da suka ɗauke ta, me tsakaninsu.
Tana waya. Kidnapping.
Ai shi ya san da ta tafi bata da ciki, period take. Da ya matsa mata ya matsa mata, hankalinta ya tashi, ta ƙi faɗa.
Kuma yanzu ta dawo da ciki.
Ya ce to wallahi gobe sai ta tafi gidansu, ba zai fitar da maƙudan kuɗi ya bayar ba, sannan kuma ta dawo masa da wani guzurin. Sai ta shiga toilet tana masa waya tana kuka, ta ce wallahi ya gane kaga yanzu ina da ciki, ni ma daman na fahimta. Sai cewa yana jin ta abin da ake shi mutsiyacin ya ce mata ai ki ƙyale shi ba komai, kawai za a wayance a ce malaria ce, zan kawo miki magani gobe in Allah ya yarda, in kin sha zai zube, sai zata malaria ce. Tana ce to idan yanzu idan ya zube ba zai ga kuma ina wata period ɗin ba, kuma bayan gashi ya ce ba abin da sai ki ce jini ne ya dawo miki. Da aka tashi asirinsa ya tonu.
Ya zo ya danƙe ta abin nan ɗin a toilet ɗin, ya sa waya a handsfree, yana ci gaba da maganganunsa.
Tana waya.
Ya kama ta, aka zo aka rutsa ta da iyayenta da iyayensa da waliyanta, aka ce ta faɗi waye. Tana faɗa ta ce gashi wane ne, kuma kowa ya san shi a gidansa, an bashi a gidansu an bashi permanent seat, an ce shi ɗan gida ne, ɗan amanata ne. Za a yi biki komai da shi aka yi, hatta anko don zulama shi ya fitar da anko ya dinga sai da anko. So ya zo kuma yanzu ya haɗa mata gwarama.
Gashi yanzu ya raba ta da auren, ya zubar mata da mutunci, wanda ya ji labari ma ba zai yarda ya zo ba.
Ya raba ta da aurenta, ga ciki, yauwa. An yi an yi a zubar da ciki kuma ciki ya ƙi zubuwa, gashi nan yana ƙaburi a jikinta ya ƙi fita. So kin ga yanzu dan Allah wannan wa gari ya waye. Idan ta haifi 'ya'ya a gaba me za ta ba su labari?
To masu kallon mu, duba da yanayi na lokaci, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Duk da ba wai mun gama ba ne, akwai abubuwa da yawa da batu, wannan ɗan kaɗan kenan aka tsakuro muku daga cikin illolin da bestie yake haifarwa ga rayuwar 'ya mace. Wanda muka tattauna da Malama Sadiya Salisu wadda aka fi sani da Ummu Lijen. A daidai wannan lokaci kuma baƙuwarmu za ta yi sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum masu kallon mu. Mun gode.
To alaikumussalam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya mayar da malama gida lafiya ya kuma biya mata buƙatunta na alkhairi.
Amin, amin. Amin.
Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon shirin zamantakewar ma'aurata ne daga nan ɗakin sadarwa na mujallar Matashiya.
Amin.
Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka: Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @mmatashiya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na gabata Amina Tar Muhammad Hussein nake cewa mu kasance lafiya.
Iri ne a cikin mujallar ba shakka.
Matashiya taken mu.